Karon farko da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya yabi Sheikh Imamu Junaidu Bauchi. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi malamin Izala ne, amma ya fi ƙarfi a ɓangaren Salafiyya duba da irin kalaman Dr. Idris ɗin, inda yake yaƙin ƙungiya da ƙungiyanci. Haka zalika, kowa ya san dakta baya ɗaga wa 'yan biɗa ƙafa ko ta misƙala zarratin. Idan aka ce ka kawo malamin da yake yaƙi da 'yan biɗa da 'yan fim, ko shakka babu, babu wani malami da za ka sako shi a gaba-gaba in ba Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin ba. Idan aka ce ka kawo waje ɗaya da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya taɓa yabon wani ɗan biɗa, to tabbas an haɗa ka da aiki. Amma sai ga shi Dr. Idris ya yaba wa Sheikh Imamu Junaidu Bauchi. Lamarin da ya ɗaure wasu kai suke ta mamakin yabansa da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin ya yi. Bara dai ku ji kalaman daktan ga Sheikh Imamu Junaidu Bauchin, amma kafin nan muna roƙon ku da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
An gane wannan? Irin su Imamu Junaid shi ma akwai wurare da dama ana yabonsa, da ire-iren suna nan da yawa waɗanda suna da gudun duniya, kuma suka ga gaskiya sukan goyi bayanta. To wannan bawan Allah ya yi wata magana da yanzu ƴan uwansa ƴan ɗariƙu suna so su fitar da shi a cikin ɗariƙa. Suna so su fitar da shi, suna ta mayar masa da raddi, raddi ma na jahilci da ba karatu. Kun san abin da ya faɗa? Ya yi magana ne a kaina. Ya ce Dr. Idris Abdulaziz bai zagi manzon Allah ba, ƙarya ake masa. Yace kuma yan uwanmu ne su ba dan ya taɓa shehunanmu. Yace dan ya taɓa shehunanmu ne, amma babu zagi a cikin maganarsa. Dan dariƙan Tijjaniya ne. To wannan magana da ya faɗa sun wuce a kansa, suna ce ba dan dariƙa ba, suna ce masa munafiki. Ni na ga wanda ya ce masa munafiki. To kun ga abubuwan nan su yan dariƙa, musamman na wannan zamani, wala sun dariƙa ta gini ne kan ƙin gaskiya da faɗa da wanda ya zo gaskiya ko a ina yake, da kuma goyon bayan wanda ke cikin su ko da ƙarya yake, ko ba haka bane? Yanzu dubi a watannin baya lokacin da na zo muke magana da waɗannan 'yan fim, ne magana a kansu. Bawan Allah ne ya fito ya magana ta insafi, ta adalci akan 'yan fim. Wallahi da aka samu cikin sufaye ma waɗansu sai da suka zagi mahaifinsa, suka zagi babarsa, kai wani ma yadda ya kazafi wa mahaifiyarsa ma duk naji kazafi kawai dan ya magana kawai dan asararan yan fim suka ci mutuncinsa. Kuma ba wani sufin da ya fito ya ce abin da bawan Allah ne ya faɗa gaskiya ne. Kai sun ma goyi baya masu zagin sa, sun ma goyi baya. Wannan shine adalci? Waye bai san ashirarancin da yan fim suke yi ba ne? Su wa suke kashe auren yan mata? Su wa suke rawa da yan mata a fili? Su wa suke fidda tsaraici? Su wa suke rantsuwa da Allah ƙarya? Su wa suke kaɗe-kaɗe? Su wa suka bata tarbiyya? Da yi magana kan su suka fito suka dinga tsine masa, kuma duk sufayen Najeriya suka ja baki suka yi kom. Wasu ma ce suke maganin sa kenan. Me ya kashe magana? Me ya shafe shi? A me ya shafe shi? Matsayinsa na malami mai karantarwa ya gabar na a ce babin da ya shafe shi. Mai manzo Allah ya faɗa? Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adabul imani. Manzo ya ce wanda ya gabar na a cikin ku, kowa da kowa da kai musulmi ne, ka kawar da hannu kan da ka iya, musamman kai shugaba ne ko a gidanka. In ba za ka iya ba, ka faɗa da baki. To ya faɗa, ku ce ba ruwansa, wai me ya shafe shi? Oh, wato kuma abin da ya shafe za ku ja baki ku shiru ko? Kuma ƙarin laifi ma shi ya yi magana kuka goyi bayan waɗanda suke zage sa, ba ku taimaka masa ba. Sai sa wannan bawan Allah mu muna masa addu'a, Allah ya sa, Allah ya sa dawo kan tafiyar sunna gaba ɗaya, ya ma bar sufancin in dai na wannan zamani ne ya bar shi.
To kun dai ji yaban da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin ya yi ga Sheikh Imamu Junaidu, wanda lamarin ya ba wa mutane mamaki. Me za ku ce akan haka? Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta dai da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.